Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci insha Allah 'yan uwa za mu kawo muku zazzafan martani tare da raddi zuwa ga Kabiru Gombe da kuma koya masa karatu wanda ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya ya yi ga shi Kabiru Gombe a sakamakon jinginawa babban bawan Allah nan kuma babban malamin addinin Musulunci nan, wato Imamul Busiri, shirka, inda Sheikh Kabiru Gombe ya jingina masa shirka a game da waƙan nan ta yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi Imamul Busiri yayi na wato na littafin Alburda, inda Kabiru Gombe ya je ya kakkaranto wasu gurare daga cikin Alburda, ya zo ya jingina masa jahilci tare da shirka. Insha Allahu ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don jin wannan zazzafan martani tare da koyawa Kabiru Gombe karatu akan shi wannan maganganu da ya fito ya yi ga Imamul Busiri. A yi sauraro da kallo lafiya.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أمن تذكر جيران بذي سلمي مزجت دمعا جرى من مقلة بدمي. Can da ya sha girki sai ya ce: ya akramal khalqi mali man aluzu bihi siwaka inda hudusil hadisil amami, fa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmu llahi wal qalami. Ana karanta wannan maulidi ko ba karanta? Kai, ina malaman aqida, shirka ce ko ba shirka ba ce? Da Allah, malami ne ya rubuta Alburda? Wallahi jahili ne. Wani dan amore ne kawai, wani dan bambadanci ne ya rubuta ta. A takbir! Sautul Hikima ya ce a ƙara minti 30. Allahu akbar.
Auzu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Duk da dai mun ce mun daina yi wa Kabiru raddi, to amma wani abun akwai bukatan ba za a wuce ba, ya kamata dai a faɗa ɗin. Amma mun ce mun daina mishi raddi saboda shi a wahabiyan ma shi kwata-kwata ba malami ba ne. Yanda hanyar ma da ake bi a ɗauka a zama malami, Kabiru bai ɗauka ba. Yanda hanyar da za a bi ma a zama malami, Kabiru bai ɗauka ba. Kwata-kwata bai ma ɗauki hanyar ba. Wato ya karanto littafi ne da Imam Busiri ya rubuta. Ya rubuta littafi ne Alburda, inda yake cewa: maulaya salli wa sallim da'iman abada ala habibika khairul khalqi kullihimi. Baitoti ne ya rubuta, kasida ya rubuta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baitoti ne guda 160. Abiyatuha qad atat 60 ma'mi'atin, guda 160. To sai ya fara karanto aminta zakuru jiranin bizi salami mazatta dam anjaran mazatta dam ajara min muqulatin bidami, shine baitin farko. Sai ya wuce ya tsallake baitoti da yawa, sai tafi wani baiti a can a cikin Alburda inda ake cewa, inda Imamul Busiri yake kamun kafa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam: walam yadhiqa rasulallahi jahuka bi izal karimu tahalla bismi muntaqimi. Ya rasulallahi, walam yadhiqa rasulallahi, ya rasulallahi, inji Imamul Busiri yace alfarmanka, jahuka bi, alfarmanka ya rasulallahi gare ni, ya rasulallahi, walam yadhiqa, bare taba tawaya ba, ranan da izal karimu tahalla bismi muntaqimi, a ran da Allah ya yi tajalli da wani suna daga cikin sunayensa, shine almuntaqimu. Wannan rana wanda ba ma Imamul Busiri ba, a Annabi Musa da Annabi Muhammadu yake fakewa a wannan ranan, Annabi Isa da Annabi Muhammadu yake fakewa a wannan ranan, Annabi Ibrahim da Annabi Muhammadu yake fakewa a wannan ranan, Annabi Nuhu da Annabi Muhammadu yake fakewa a wannan rana. Annabi Adam da Annabi Muhammadu yake fakewa a wannan rana. Idan ba dan alfarman da Annabi zai musu ba, wallahi tallahi ba za su taɓa samun abin da suke so samu ba, ba za su taɓa samu ba. Ku duba yadda Imamul Busiri ya yi sardin abun, ya fara cewa ya akramal kaliki, ya mafi girma a halitta, Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam. Ya akramal kaliki, ya mafi girma a halitta, mafi alkhairin halitta, mafi girmansu, mafi ɗaukakansu. Ya ce mali man aluzu bihi, banda wanda zan fake da shi ya Rasulullahi. Mali man aluzu bihi, sai ce siwaka ya Rasulullahi, sai kai. Shine sai Kabiru ya ce wa Imamul Busiri wai jahili ne, wai jahili ne. Imamul Busiri ne a wajen Kabiru Gombe jahili. Ko ba komai ya rubuta Alburda, Alburda yana da baiti 160. Ya rubuta Hamziya, Hamziya yana da baiti guda 1000 a ciki. Kai ina naka? Kai ina naka? Kafin wannan kuma, kafin wannan ya kira shi jahili saboda me? Ya ce ba shi da wanda zai fake. Imamul Busiri yana kamun kafa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba wanda zai fake da shi sai shi, wanda kuma da annabin ake fakewa. In ba da annabin ba, ba za ka samu abin da ma za ka samu ba. Amma su bar ku ji iyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutanen suke bayyanawa ko suke ɓoyewa, shine yanzu ya fara fitowa fili. Amma ko kun san jama'a, ko kun san an faɗa wa shehinsu, malaminsu, annabinsu irin wannan maganan kuma ba su ce komai ba? Walakinnani abghi ridallahi khaliqi wa arju bihi gufrana zallata muznibi wa aj'aluhu li fil ma'adi zakhiratan afuzu biha fil hashr min kadibihi alwabi. Kun ji abin da ga Ibnu Taymiyya? Walakinnani abghi ridallahi khaliqi, ina ne ina roƙo haƙiƙa ni, walakinnani tabbas haƙiƙa ina neman yardan Ubangiji na, wa arju bihi, ina nema, ina ƙauna da albarkan Ibnu Taymiyya, gufrana zallata muznibi, a kankare ai Allah ya yafe min dukkan wani tubai da na aikata na zunubi. Yace wa aj'aluhu li fil ma'adi zakhiratan, na sanya Ibnu Taymiyya ya zamo min a fil ma'adi zakhiratan, ya zama mun tattali wanda zan tanade shi ran tashin kiyama. Ibnu Taymiyya ne suka tanade shi ran tashin kiyama. Shi Imamul Busiri ya tanadi manzon Allah ne, su kuma sun tanadi Ibnu Taymiyya. Jama'a, dan Allah, da wanda ya tanadi Ibnu Taymiyya da wanda ya tanadi manzon Allah, waye rabauta? Waye rabauta? Sun yadda a faɗa wa wannan, a faɗi wannan magana akan Ibnu Taymiyya, ba za su fito su yi naƙadi ba, tunda su ba su fito sun warware abin da aka faɗa akan Ibnu Taymiyya ba. An yadda cewa Ibnu Taymiyya da shi ake fakewa ranar tashin kiyama, Allah ya yi duk abin da zai da albarkan Ibnu Taymiyya ne, amma ba da albarkan Annabi Muhammadu ba. Sai an zo an yi magana sai su ce su Ahlus Sunna barayin sunna, barayin sunna. In an yi magana, mu Ahlus Sunna barayin sunna. Wani sunna? Wata sunnar? Kuna da wata sunna ne? Duk abin da ya danganci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu misali ka ce wannan abin shirka ne, ka ce wannan abin bid'a ne, ka ce wannan abin bata ne, wanda ya rubuta kuma jahili ne. Amma kun yadda a gaya wa Ibnu Taymiyya wannan magana? Kun yadda a faɗa haka kan Ibnu Taymiyya, amma kar a faɗa haka kan Annabi Muhammadu? Yanzu gashi ya ce wa aj'aluhu li, Allah ka sanya min Ibnu Taymiyya ya zamto a gare ni zakhiratan, wani irin tattali, abin da na tanada fil ma'adi, a ranar koma zuwa ga Allah. A ranar da koma je wajen Allah, kowa zai je. Kai da me ka zo? Mu ce mu da Annabi Muhammadu muka zo. Kai da me ka zo? Mu ce da Annabi Muhammadu. Kai da me ka zo? A ce da Annabi. Kai kuma da me ka zo? Sai ka ce da Ibnu Taymiyya. Zakhiratan, tattali, ka tattali Ibnu Taymiyya a yayin da mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam suke tattalan Annabi su sa shi a gaba wajen Allah ya tsaya musu, wanda idan ba dan annabin ba a wannan ranar ba abin da zai faru. Ba wai maganar Ibnu Taymiyya tarkace ba ma bola ba shi ba, ana maganan wai ulul azmi minar rusuli sun kasa tinkaran Allah saboda in ji Busiri, walam yadika Rasulullahi jahu kabi izal karimu tahalla bismi muntaqimi. Allah, idan Allah ya tajali da wannan sunan nasa na almuntaqimu, ba wanda ya sai tankari Allah sai Annabi Muhammadu. Hasken Annabi ne yake iya tunkaran Allah, yake iya sace wannan fushi Da Allah subhanahu wataala yi. An faɗa kakan Ibn Taymiyyah ba yi kuskure ba, ba wani shaidani da ya fito a cikin ku ya zo ce wannan abun kuskure ne, ba wanda ya taɓa faɗa. Kuma ba ku da shi ne, yana cikin littafin ku Al-Uqud Durriya fi Manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Yana cikin littafin Al-Uqud Durriya. Wannan baitocin su ne baitocin ƙarshe ƙarshe a cikin littafin. An tattali Ibn Taymiyyah a zauna lafiya tashin kiyama. Allah ware, Allah kiyaye, Allah tattal, Allah kiyaye. Mu annabi muka tattala, mu annabi muka tattala. Kai ne kake ganin Imamul Busiri bai san me yake ba, ya fi ka sanin me yake. Shi yasa ma ya kama kafa da Annabi Muhammadu. In ba kama kafa da za ka kama kafa, Kabiru? Amma ka da kama kafa da Ibn Taymiyyah? Haba Wahabiya, kin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama muku sifa, ya zama muku riga. Maƙiya Annabi sallallahu
To ‘yan uwa, zazzafan martani kenan tare da raddi tare da koyawa shi Malam Kabiru Gombe karatu game da maganganun da ya fito ya kwaɓawa Imamul Busiri a game da littafin Alburda ɗin nan da ya na yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama. An ji yacca a Sheikh Suleiman Gambo ya koya Kabiru Gombe karatu tare da tabbatar da cewa in ma abin da yake nufi haka ne, to gashi nan a gidansu an gaya wa babban shehin su Kabiru Gombe, wato Ibn Taymiyyah, irin wannan. Ba a taɓa ji Kabiru Gombe ya fito ya soki Ibn Taymiyyah akan irin wannan abubuwa da aka jingina masa ba. Wannan shine, a ci gaba da kasancewa da mu a wannan tashar ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don waro da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.